حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 152 insha Allah ta'ala a karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 9 ga watan 4, hijira na da shekara 1446, daidai da 11 ga watan 10, miladiya 2024. Za mu tashi babu sabqi warramihi, babin da yake bayani game da asabku, hukuncin tsere, a sa mutane biyu ko a sa jama'a su yi tsere da rigaigeniya a tsakaninsu. Warramyu, da kuma bayani game da jiwa, shine asalin arramiyu, duk da abin da ake nuyi da shi a wannan babi, babi na halbi, ko dai na kibiya ko na makami ko abin da ya kama da wannan. Hadisi na farko da malaika a wannan babi, hadisi Abdullahi Ibn Umar. Ya ce an Ibn Umara radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara mishi yadda da su da mahaifin shi, annahu qala, cewa Abdullahi Ibn Umar yana cewa sabaqan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil khayli, annabi alaihi salatu wassalam ya saka tsere tsakanin dawakai, allati qad udmirat, wanda an matse musu kwiɓi, min alhaifa, tun daga wurin da ake kira Haifa'u. Alkhayl allati udmirat, al-idmar kenan. Abinda ake nufi da al-idmar, wani salo ne na kimtsa doki na ya samu ƙarhi da kuzari wajen yaƙi. Yadda suke shi ne, za a samu doki ne a kyaya shi, a turke shi, sai ya yi jiki, ya yi mai, ya yi ƙarhi, sannan kuma sai a koma rage mishi yadda ake bashi abinci zuwa gwargwadon wani lokaci, tare da kuma akan sa shi cikin ɗaki, akwai abubuwan da ake sa a lulluɓe shi da shi, sai ya shi zahi sosai, ya yi zuha. To idan wannan zuhar ta bushe, to sai ga cewa gehen kwiɓin shi guda biyu ƙasa ga haƙarƙarin shi kenan, za ga wurin ya matse. To idan aka yi doki haka, zai rinka samun kuzari da ƙarfi na gudu da ɗaukar wahala sama da dawakan da ba ima waɗannan ba. To kaga waɗannan dawakai da ya zama suna da ƙarfi, sai Annabi alaihi salatu wassalam yasa suka yi gudu min al-Haifa, daga wurin da ake kira Haifa'u, wanda mawdi'un kharij al-Madina, wuri ne wanda yake wajen Madina, wa wara'a Uhud, sannan kuma ta bayan dutsen Uhudu kenan. Wa kana amaduha, ƙololuwar wurin da su dawakan da aka yi ma al'idmaru ake so su isa shine Saniyatul Wada'i, wurin da ake kira Saniyatul Wada'. Kenan sai zamanto tazarar daga Haifa zuwa Saniyatul Wada' shi ne wuraren da aka sa dawakan da aka yi musu idmari su yi gudu. Wa sabaqa bainal khayli allati lam tudmar, haka ya sa tsere tsakanin dawakai waɗanda ba a matse kwiɓinsu ba, minas saniya, su kuma ya ce za su yi gudu daga asaniya, Saniyatul Wada'i kenan, ila masjid Bani Zuraiq, zuwa masallacin Banu Zuraiq. Waɗansu mutane da ake cewa Banu Zuraiq, zuwa masallacinsu. Wa kana Ibn Umara, Abdullahi Ibn Umar ya kasance fi man sabaka, yana shiga cikin wanda suka ya shiga cikin wanda suka yi wannan tseren. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi din. Zadal Bukhari, Al-Imam al-Bukhari, akwai wani abu ne?
Cewa ya ji kamar kun karanta da shadda wajen hafiya.
Al-hafiya ba haifa'u ba ne, ina ji haifa nake nan ga ko hafiya ne, ba haifa ba. Ba shiru za ka yi kamar kurma kana jin akwai kana gunguri ƙasa, ka yi magana mana. Alhafiya'u kenan. Amfanin yin magana shine ta yiwu nuskar kana da kuskure ko tawara da kuskure ko ni kenan ga karanta abinda ba shi ido ke gani ba. Muna ɗauka kuma in ya riga ya tafi kuma ya tafi shi kenan. Haka ne ko? Yawwa. Kwanan baya sai da aka tayyu ka ji lafazin da ne mai aiki da shi kamar yayi nauyi, raddi ne nake mai. Kwanan bayan ida yake zuwa ya tambaye ni wai wannan Ibnu Umar ne ko Ibnu Amr ne, bayan gama darasi. Bai da ma'ana mana. Wa kana Ibnu Umar fi man sabaqa. Abdullahi bin Umar yana daga cikin wanda suka yi tsere a cikin wannan saho. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi. Wato da aka yi gudu, aka yi tsere tsakanin dawakan, shi Abdullahi bin Umar yana cikin sahabban da suka shiga aka yi wannan tseren da su. Yace zadal Bukhari yu, Imam Bukhari ya ka ƙari a riwayar shi cewa qala Sufyanu, Sufyan rahimahullahu ta'ala yana faɗa, wanda yana ɗaya daga cikin marawaita hadisi ɗin, cewa Sufyan ya ce minal hafiya, daga wurin da ake kira hafiya'u, ila saniyatil wada, zuwa saniyatil wada, khamsatu amyal, ya kai tsawon mil guda 5, au sittatun, koko ya kai mil guda 6, ya kai mil 6 kenan. Sai ya ce wa min saniya, daga wurin da ake kira asaniya ila masjid Bani Zuraiq, zuwa wurin da ake kira masallacin Banu Zuraiq, shi kuma nisan shi milun, matsayin mil ɗaya yake kenan, mil ɗaya yake yi kenan. Waɗansu suna cewa mil metar 900, a metar 9,000 kai da 240. An gane? La, afwan, ba mil ɗin ba, tazarar gudun daga alhafiya zuwa saniyatul wada ɗin hamsatu amyal ɗin, mil ɗin 5. Ha? Dukkan sun ka haɗa su zai baka kilometer 9 da metar 240. Mil ɗaya kuma abinda waɗansu malamai ke lissafa shi shine metar 1848, 1848, akan wani ƙauli daga cikin akwal ɗin malamai. To gini kan wannan kenan sai wannan ya baka kilometer 9 da 240 kenan. An gane wannan? Yawwa. Wannan hadisin dai daga cikin abubuwan da zai karantar da mu, na ɗaya yana nuna cewa a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam musulmai suna tanadi na yaƙi. Musulmai suna tanadi na yaƙi. Tanadi na yaƙi kuma ababe yake buƙata kamar haka. Abu na farko, tanadi na ƙwaƙwalwa ta ɓangaren kimtsa mutane ta ɓangaren tunaninsu, imani da tabbatuwa akan imani da ƙarfafa ayyuka na alkhairi da kyautata niyya wajen yin jihadi saboda Allah shi kaɗai ba don wani abu ba. To na biyu sai abin da ya shahi tana da mutane ta ɓangaren makamai, aikatar da yake aikace. Tanadin makamai a lokacin kaga yana buƙatar na ɗaya abun hawa. Akwai yanda akan raƙumma suke hawa, akwai waɗanda kan dawakai suke hawa. Kenan mutum za yi tanadin abun hawa, kuma abun hawan nan naka shi ma za ka yi mishi training. Shi ne wannan tseren da Annabi yake sa a rinka tara dawakai alaihi salatu wassalam, a rinka sa su tsere saboda su saba da gudu. Ko da an je jihadi daman dokin ya saba da gudu. Sannan sahabbai suna tanadi ta ɓangaren su karan kansu, su yi ma kansu training, su da kansu mutum ya zamanto a shirye yake, ya iya halbi, ya iya takobi, ya saba da gudu da gajiya da wahala da sauransu, saboda ko da ya je wajen jihadin kada ya gudu. An gane? To amma kun ga yanzu Tsarin, alhamdulillah, abun ya ƙara sauƙi. Galibi waɗanda suke zuwa yaƙe-yaƙe a cikin ƙasa, gwamnati ita ke horar da su, ita ke musu tanadin makamai, komai da komai, wanda suke soje, jandarma da sauransu ɗin nan. An fahimci wannan? To kaga yana daga cikin abubuwan da so da yawa muke faɗa cewa ya dace ƙasashen musulmai, jami'an tsaro da ake ma formation na training ɗin harkar yaƙi, kada a taƙaita kaɗai ga formation ɗin gangar jiki. Kai da kake soja, ya zama to amma formation ka iya, kana imma wahala, ka iya halbi, ka iya kaza, ka iya kaza, an baka makamai masu kyau. Kada ya taƙaita kan wannan kaɗai. Mafi mahimmanci a yaƙi shine da wani tunani kake yin shi. Saboda mutum zai iya yana da training, yana da formation mai kyau, zai iya yana da kayan aikin, amma in tunanin shi wanda dalilin shi yake yaƙin baya da kyau, ba zai ci nasara ba. Ta wanda bai kai ƙarfin shi ba zai iya mai gudu. Misali yanzu wanda ya shiga soja ne kawai dan ya ga tenue yana birge shi, yana sha'awar shi, ya nemi aiki ya rasa, akwai wata budurwa da yake so ya arme, kare ya rasa ta, je tsunduma a yaƙi. Kana ganin wannan in ya kukan bindiga zai tsaya bayan ya sa akwai wanda yake so ya aura a baya? Kaga bai je da tunani da aƙida mai kyau ba kenan. To shi yasa kake gana a Alƙur'ani sahabbai sai Allah yake musu tarbiyya game da yaƙi, tarbiyya ta imani. Shi yasa Umar bin Al-Khattab wata rana da ya tara mayaka yake ce musu, ku sani mu muna cin nasara ne akan maƙiyanmu da abu na farko wanda shine imani. Yace dan tana iya yiwuwa a wajen training da wajen makamai mu da su mu yi daidai wa daida, amma ƙarfin imanin da ke tare da mu da yadda da Allah da sanin cewa wannan aiki ne na Allah, in ka mutu aljanna, ko mutuwa ko cin nasara, in ka mutu kuma shahada kai, ba mutuwar banza ba, to shi ke sa ka game mutum baya gudu, zai ga mutum baya gudu. To wannan ya daga cikin abubuwan da ya kamata a rinka gina tunanin musulmai a kai wanda suke shiga aikin jami'an tsaro. Sannan musulmai su raba kansu da tarbiyyar bature. Ya ƙasashen musulmai da yawa tsarin jami'an tsaro da tsarin formation din za ga yahudanci ya yawa ciki. Sai a zo saboda formation na training sai a ce sallah ya kasa samun sallah, ba ka yin sallar asuba. To kaga daga nan ba za a ci nasara ba yi, tunda kai da za ka yi yaƙi ka fara ɓata alaƙar ka da Allah, wanda asuli ya halicce ka ne don ka bauta mai. Sallar nan farilla ce, rukuni ce daga cikin rukunin addini, sai ya zamanto ka rosa sallar saboda training, kaga ba a ci nasara ba, ba a ci nasara ba. Ko a zo a ce misali ga azumi, a ce za a yi formation ga azumi, shekara wata 12 ne cikinta, me yasa sai cikin azumi? Alhali da wanda yake formation din da wanda ake forme din da ƙasar da yake cikinta duk musulmai ne. Kuma formation din in ba cikin azumi aka yi shi mutum ba zai iya ba ne? Zai iya. Wannan duk yaƙi ne da aka ci mu da shi, aka samu na al'adu da ɗabi'un da sun ci karo da addinin. Ko kuma misali a tarbiyya, a zuwa sa mutane tarbiyyar da ba ta musulmai, a ce za ka ba mai gidan kwana ba ka ba shi da hannun dama, sai dai ka ba shi da hannun hagu. Kaga wannan mine ne? Tarbiyya ce ta Yahuda, ya ci karo da addininmu, ya ci karo da al'adarmu. Ko waƙe da ake yi yana daga cikin abin da ya halatta a shari'a, lokacin motsa jiki ko lokacin aiki a rinka rairaya waƙe, wanda za gani wani lokaci in sun hito suna formation za ga suna gudu suna wannan waƙen. Asali ba waƙen ba ne matsala, amma ka je ka saurari waɗansu mi suke gayi a ciki, ba ka iya saurare. Ka ji ashar, mutum yana ɗura zagi, yana kiran sunayen al'aura. Wani lokaci ka ji ana yabon giya, a sha ruwa dai da abin da ya kama da haka. Kaga duk wannan bai dace da tarbiyyar musulmai ba, duka bai dace da tarbiyyar musulmai ba. Wanda duk ya kamata duk musulmai a ƙasar su tsabtace formation ɗinsu da jami'ansu daga wannan ƙazamtar. Ko a ce baka isa ka bar gemu sai ka yi takarda. Ni kullum ina tambayar kaina wannan, a ƙasashen da ke da irin wannan dokar cewa jami'in tsaro bai barin gemu, shin in mutum na da gemu in ya halba bindiga ba ta tashi?
Ni kullum shi nake tambayar kenan, kan me sirrin na ce sai ka aske gemu? Me fa'idar da importance, fa'idar da ke ciki, me ne fa'idar? Kawai tarbiyya ce ta me? Tarbiyya ce ta Yahudawa. Amma yanzu ka ɗauka wasu ƙasashen musulmai, za ka ga za a gwado maka, za ka ga jami'in tsaro da gemu yana huɗu ba, in yana karanta Ƙur'ani limamin unguwarku ya hishi ya Ƙur'ani, kuma jami'in tsaro ne. Babu cin karo tsakanin zama jami'in tsaro da addini. Waccan mugunyar tarbiyyar da aka yi mutane sa kake ganin a da da an ce jami'in tsaro sai mutane suna kallon ana zancen waɗansu mutanen da ba su da addini. Saboda a lokutan yadda suka huce a baya, duk da har yanzu akwai masu yin waɗannan, amma da dama yanzu za ga wancan lokutai za ga harkar shirka ta musu yawa. Mutum za ka ga yana harkar tsahi, harkar layu, a ce bindiga in halbe shi ba ta tashi, in an samu yuka ba ta shiga. Wannan duk ababe ne na shirka, ababe ne mutane suke wanda suke na shirka. Ko kuwa alakanta jami'i da harkar zina, a ce duk inda jami'ai suka zo ko duk garin da aka aje sansaninsu ko aka aje kan ɗinsu, to za su yi taɓanna cikin garin. Wannan duk da an yi zama da wannan tunanin. Alhamdulillah, yanzu akwai canji sosai, wanda ko yanzu zaka ga a cikin jami'an tsaro zaka ga wanda ba abin da za gwada mai addini a sahu, ba za ka rige shi masallaci ba, in ya buɗe baki yana karatu baka yi shi kira'a ba, baka yi shi sanin Allah ba, ba abin da za ka nuna mai. To haka da mai kamata jami'in tsaro musulmi ya zama. Amma a ce babu bambanci tsakaninka da kahiri, yadda yake shirka kai ma kake shirka, kana zuwa wajen bokaye, kana zuwa wajen yan duba, kana zuwa wajen yan tsubba, kai da shi duk guda wannan babu. Sannan shi yana shaye-shaye, kai ma kana shaye-shaye. Sannan yana zina, kai ma kuma kana zina. To kaga babu bambanci da kai kenan, da kai da shi kenan. Haka wannan hadisin daga cikin abin da yake karantarwa ya nuna cewa ya halatta a jingina masallaci ga waɗanda suka gina shi, ba laifi ba ne. An fahimta? Kaga na aka ce min thaniya ila masjidi Bani Zuraiq, ba laifi a ce masallacin wane, kamar ana ba da labarin shi ya gina shi, ko masallacin unguwa kaza, ba ya da laifi. Amma kada mutum ya yulwata a ciki. In ka yi masallaci ka rubuta sunanka don nuna isa ko don tinƙaho, kaga wannan sai zamanto ka ɓata ladarka. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suke cewa in kai masallaci, in ka sa mai sunanka, to kar ka rubuta shi, ya yi kai matuƙa a ikhlasi. Amma in ka sa mai sunan wani daga cikin magabata, misali ka sa mai sunan wani sahabi, kamar a ce Masjidu Umar misali, ko sunan wani tabi'i, kamar a ce Masjidu Ibn Musayyab misali, ko a ce Masjidul Imam Malik daga cikin malamai na ƙasa ga tabi'ai, wannan duk baya da laifi, ana iya asa, baya da laifi, ana iya asa. Bai bayan wannan sai bala cewa anhu, an sake karɓowa daga shi Abdullahi bin Umar, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi alaihi salatu wassalam sabbaka bainal khayli, ya ba da kyauta ta tseren da ya sa tsakanin dawakai. Kalmar sabbaka a wurin ku sabaka ne? Tayyib. A nuska ta bai mai ishara ga nuskar ku ba. In muka ce sabaka ala wazni fa'ala kenan, ya sa tsere kenan. An fahimta? Sabbaka kuma shine ya saka wata kyauta wadda wanda ya tsere za a bashi ita, kuma an yi kuma ya bayar. Tunda sabbaka malaman lugha sukan ce tana daga cikin al-abdad. Kalmomi al-abdad shine kalmar da tana iya ba da ma'ana biyu. Za ka iya cewa sabbaka idan ya ba da kyauta a cikin tsere. Za ka iya cewa sabbaka ya karɓi kyauta wadda aka bashi a cikin tsere. To kenan siyaki, salon maganar shi ke bayyana maka me ake nuhi da shi a nan. Wato dai abin da ake nuhi, annabi alaihi salatu wassalam ya sa tsere tsakanin dawakai, kuma ya saka kyauta, kuma ya ba wanda ya ci kyautar kyauta. Kaga wannan sai nuna cewa me? Ba laihi ka saka tsere tsakanin waɗansu, ka sa kyauta, ka ce wanda ya ci nasara shi za a ba kyauta, ko ka rarraba kyautar, ka ce na ɗaya ga abin da za a bashi, na biyu ga abin da za a bashi, na uku ga abin da za a bashi.
Wa faddala al-qurraha fil ghaya. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya fifitar da al-qurrah. Haka yake a wurinku? Tayyib. A la bi dhamm al-qaf wa tashdid ar-ra, da yi makafin damma a sa mara'un shadda kenan. Al-qurraha wanda jam'u ne na al-qarih. Idan aka ce al-qarih shine dokin da ya cika shekara 5. To da yasa tsere tsakanin dawakai wanda suka yi shekara 5 sai ya fifitar da su a wajen tazara. Misali da 'yan shekara 1 ko shekara 2 ko shekara 3 ya ce za su yi kilomita 2-2 ne ko kilomita 5-5. To wanda suka yi shekara 5 sai ce za su yi 10-10 misali. Shi ne faddala al-qurraha fil ghaya. Rawahu Ahmad ya rawaito shi wa Abu Dawuda wa Sahih Ibn Hibban. Ibn Hibban ya inganta shi. Wannan kamar yadda muka yana daga cikin abin da ke nuna cewa ya halatta a yi tsere, kuma ya halatta wani ya aza wani abu ya ce wanda ya tsere ya ɗauka, wannan duk baya da laihi. Amma cikin me ake yin tsere, cikin mene ne ba a yi? Idan mun karanta wannan hadisi sauran bayanin zai bayyana a ciki. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu an, an karɓo daga Abu Hurairah Allah ya kara mishi yadda, annahu qal, cewa Abu Hurairah yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la sabaqa, babu tsere, bi fathi sin wal ba, la sabaqa, babu tsere. Ha, kamar yadda Al-Khattabi ya nasanta cewa ba'un ɗin nan ana mata fatha. Ibnu Duraid ya ce ya halatta ka karanta da fatha ko da sukun, la sabaqa ko la sabqa, duka ya halatta. La sabaqa ko la sabqa, ba a yin tsere illa fi khuffin, sai dai na raƙumma. Nan al-khuff kinaya ce anil ibili, saboda kohatan da gare shi ana ce mai khuf. An gane kenan ba a yin tsere sai dai a cikin raƙumma, wato za mu iya sa raƙumma su yi tsere. Au naslin, ko kuma a cikin mashi. Misali a aje wani abu a ce kowa ya halba mashin shi, ha shi ne ar-rumh. Haka malamai sukan ce ko da as-saif tana shiga ciki, a ce a datsa wani abu ko a sara wani abu ko a halbi wani abu ko a shehi wani abu. Amma asalin nasl shine ar-rumhu game da mashi kenan. Au hafirin, ko kuma tsere game da dawakai. A hafir nan kinaya ce game da doki. To waɗannan guda nawa kenan? Guda uku: raƙumma, mashi, hafir. Hafir shine doki. Wannan hadisi akwai lokacin da zamanin ɗaya daga cikin khulafa al-Mahdi yana da abarashi, wata tantabara yana wasa da ita, sai kawai wani makaryaci ya shigo. Sai da ya kalli shugaba ya ga yana wasa da tantabara, sai ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce babu wasa sai dai game da raƙumma ko mashi ko dawakai ko tantabara. Sai ya ƙara tantabara. To shi kuma khalifa ɗin sai ya ɗauki dinari 10,000 sai ya bashi. Bayan ya tahi sai ce mutane, kun ga wannan ƙiyar ce, ƙiyar makaryaci ce. Ya ce kuma ku kama tantabaran nan ku yanka ta, ita ce ta sa shi ƙarya ba wani abu. Duk da wannan abin da ya yi, waɗansu daga cikin malamai ba su ba shi uzuri a kai, sai su ce wajibi ne da ya kamata ya ladabtar da shi, tunda Annabi ne ya ma ƙarya alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce la takzibu alayya fa inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadikum. Kar ku yi min ƙarya, saboda yi min ƙarya, in ji Annabi alaihi salatu wassalam, ba ɗai yake ba da ka yi ma wani ƙarya. Don abin da aka shingina ma Annabi alaihi salatu wassalam, kace musulmi Annabi ne ya faɗa alaihi salatu wassalam, kaga zai ɗauke shi addini, zai je ya bauta ma Allah da shi. To a ce mutum ya yi ma Annabi ƙarya alaihi salatu wassalam, kuma ka ciri kuɗi ma ka bashi, Kuma bayan ya tayi ka ce ba ma a gaban shi ba, bayan ya tayi ka ce makaryaci ne, kuma ka sa a yanka tantabara wadda bata ci bata sha ba. Wannan kuskure, wannan kuskure. Haka wannan hadisi din, daga cikin abin da malamai suka tattauna game da shi, akwai malaman da suka ce waɗannan guda uku kadai da Annabi alaihi salatu wassalam ya gai akan su kawai ake tsere, duk abin da ba su bai halatta a yi tsere a cikin shi. Waɗansu daga cikin malamai, musamman al-muhaqqiqun, irin su Sheikhul Islam, irin su Ibn Qayyim da makamantan, suka ce a duk abin da yake ɗaukar ma'anar waɗannan ababi to yana shiga cikin su. An fahimta? Kaga kamar yanzu misali mashi wanda halbi ne ake da shi, kamar a wannan zamani na misali bindiga misali, ko abin da ya kama da wannan. Wa anhu radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi alaihi salatu wasallam ya ce man adkhala farasan, wanda duk ya shigar da doki, baina farasaini, tsakanin dawakai guda biyu, nashi ya zama na uku, wanda wannan dokin nashi na uku, asali malamai suna ce mai muhallil, wato wanda ya shigar da muhallil tsakanin dawakai guda biyu, wa huwa, alhali shi mai muhallil din, la ya'manu an yusbaka, bai da amincin cewa za a tsere mai, fala ba'sa bihi, to babu laifi. Me yasa ya haka? Ma'ana da ya zo asali abin da ya faru shine masu doki guda biyu ne, wannan ya ce doki na ya hina ka gudu, wannan ya ce a nawa ya hina ka gudu, ko wannan ya ce a nawa ya hina ka jimiri, wannan ya ce a nawa ya hina ka jimiri, nawa ya hina ka ƙwarewa, nawa ya hina ka ƙwarewa. Sai ce to a zo a yi tsere. Sai ce ni na sa jikka 100, shi ma ya ce ni ma na sa 100. To kaga in sun tahi a haka kamar menene? Caca. Tunda wanda ya cinye shi zai ɗauka, ya zan kamar caca. To shi ne sai a ce to tunda wane ya sa 100, wane ya sa 100, kuma su ne za su yi tseren, to a nemo na uku wanda zai hana abin ya zama caca. Tunda kaga shi bai sa ko dala ba, tana iya yiwa ya canye, in ya canye shi kenan dukkan sun yi hasara. To shi da zai zo ya shiga na uku ɗin, daga cikin sharuɗan shi sai ya zamanto ba ta bayyana cewa dawakansu sun hina shi, tunda in dokin shi bai kai ya yi tsere da waɗannan ba, kamar hila ce aka yi, dubara ce kawai aka yi. Amma ya samu doki isasshe warin nasu, to sai a buga shi. To a wannan lokacin fala ba bihi, ba lahi ai wannan tseren. Wa in amina, amma shi mai na uku ɗin, mai muhallil kenan, in ya samu amincin cewa lalle dokin shi waɗannan sun yi ƙarfin dokin shi, to in aka yi wannan tseren fa huwa qimarun, to ya zama caca kenan. An gane wannan kenan? Lokacin da yake halatta ka sa kuɗi, wannan ya sa kuɗi, dole sai an nemo wani ansa wanda baya da kudala ciki. An fahimta? In ba haka ba fa huwa qimarun, ya zamanto caca kenan. Ko kuma ya zamanto wani ne ya sanya muku kuɗi, wani ya sanya muku kuɗi wanda ku ne kawai ke da dawakan, ya ce ku zo ku yi gudu da doki ko da raƙummanku, wanda ya tsere shi kenan ba laifi. Ko misali kokowa, ya ce bari ya sa ku kokowa. Kusa asalin kokowa a musulunci ba haramun ba ne, an fahimta? Amma tana da sharuɗa. Ba za ka zo hilin kokowa kai to mutane da katon tumbi, tsirecin ka ga hili, ko ka sa ɗan gajeren wando, wannan bai halatta. Ko a zo ana ababe na shirka ciki, kamar yanzu ganin wanda ake a ƙasashenmu, galibi shirka ce ake yi ciki. To shi yasa kake ganin malamai ke wa'azi su nuna cewa baya da kyau, saboda akwai ababe na shirka, akwai ababe da yawa ciki wanda suka sa a shari'a. Mun taɓa darasi kan wannan. Amma dai misali za kawai dai misali kaddara sojawa ne, chef ɗinsu na mission ya zo sai ya ce to bari ya sa su kokowa, sai ya ce to wanda ya yi ƙari yana da shaka 10, sai a nemi wanda suka wari juna sai a sa, wanda ya cire wani ya rabke ƙasa, to shi kenan kai ka sha ƙasa baka da kudala kenan. A'a malama, ake zancen kariya kai kuma abun ya tashi daga ai dama ya daga cikin sharuɗan wasannin da suka halatta a musulunci banda keta a ciki. Yanzu kamar balo ne, balo asulinta ita kadai Ba haramun ba ce. Duk da ko waɗanda suke ƙarya su ce wai asalin balo ya fara ne da kan Husaini radiyallahu anhu, wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Misali, mutum ne kawai zai zo ya yi balo ya motsa jiki, ya ruhe al'aurar shi, bai cire riga ba, ba da ɗan gajeren wandon nan da waɗansu ke sa, ya ruhe har zuwa guwan shi, sannan ba ta caca ba ce, sannan kuma ba ta hana su yin sallah a kan lokaci. Wannan duk ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Amma abin da illar ubannin mutane ka gansu da ɗan gajeren wando, wannan kaga bai halatta. Ko ku a'a, mutane ku zo tun bayan la'asar kuna ƙwallo har a zo magariba kuna ta ƙwallo, wannan bai halatta. Saboda yanzu ta hana ku yin sallah wadda farilla ce a kanku. Amma da ya rage, misali a ce daidai lokacin da kuka san ya kamata za ka dawo gida, misali ya rage kamar minti 30 na isar ka, ka dawo gida, ka yi wanka, ka yi arwalla, ka zo masallaci. To da ya rage kamar minti 30 ɗin sai ka bari, sai ka zo ka yi sallar ka ta jami'i, ba wanda zai hana ka. An fahimci wannan? Wannan kun ga balo suna daga cikin fitintu, ta san fitina ma ne a duniya yanzu, ta wuce duk yadda kake tsammani. Miliyarori ma kai ake sa ciki, miliyarori ake sa ciki, ta zama abin da ta zama. Ya ce rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wa Abu Dawud, da Imam Abu Dawud. Ya ce wa isnaduhu da'ifun, isnadin shi yana da rauni. Wa an Uqba ibn Amir, an karbo daga Uqba ibn Amir radiyallahu anhu annahu qala. Kaga yanzu daga cikin abin da zai baka mamaki, ka dubi wasan da shi ɗaya yake da matasa. Mutum zai iya yin awa guda yana balo, amma sallah minti 7 ta gagare shi. Ka duba, awa guda kana gudu, baya ga wani ɗan ƙaramin abu haka wanda aka halba, ɗan ƙaramin ƙwallo wannan a halba, kai gudu ka bita, wannan ya halbo, kai gudu, haka za ka yi ta awa guda, awa guda kana gudu. Amma wai misali, wai awa guda, misali awa guda, tunda ana iya sama da haka. To kuma sai a zo sallah wadda da arwallar da za ka yi, da kama ruwan da za ka yi, da zuwa masallacin da za ka yi, da sallar da za a yi, duka baka cin minti 20. Amma kuma sai ga mutum ya kasa, sai ga ya kasa, saboda me? Ya riga ya zan bawon shedan, sai abin da shedan yake so kawai yake. Wa an Uqba ibn Amir radiyallahu anhu annahu qala, Uqba ibn Amir yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, wa huwa ala al-minbar, Annabi yana kan minbari alaihi salatu wassalam, ya qara'u, yana karanta maganar Allah da ya ce wa'iddu lahu, ya ce ku yi makahirai tanadi na mastata'tum min quwwa, duk abin da kuka samu iko a kai na ƙarfi. Al'aya, ka karanta ayar har zuwa ƙarshe. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ala, ku saurara, innal quwwata arramiyu. Abinda ake nuhi da alquwa a cikin wannan aya shine arramiyu, halbi. Ala, ku saurara, innal quwwata, lalle ƙarfi a cikin wannan ayar shine arramiyu, halbi. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisin daga cikin abin da yake nunawa, na ɗaya, Allah a cikin Ƙur'ani ya yi umarni ga musulmai su yi tanadi. Kada musulmai su zauna a ce an kai matakin da kahirai sun yi su kayan yaƙi ko sun yi su formation ɗin yaƙi, saboda idan yaƙi ya taso tsakaninsu da musulmai, kaga za su iya cin galaba kan musulmai kenan. Shi yasa Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku yi musu tanadin abin da kuka samu iko akai, min quwwa, na ƙarfi, wanda turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, da wannan tanadin da kuke yi da shi za ku hirgita maƙiyan Allah da maƙiyanku. Ai kaga yana daga cikin sirrin da yasa ga yanzu a zamun nan na baya ake défilé, ƙasa ta hiddo sojawanta su gwadi ƙarhinsu, su gwadi makamansu. Wannan yana razana duk wani mai barbare ya kama hari ne. Da mutum ya ga jami'anka da tsarin formation ɗinsu da makaman da kuka mallaka, sai a ce to wannan ƙasa ba kan wallasa ba ce, kowa yana kaffa kaffa daga taɓa ku ko kuma yi muku abin da ba daidai ba. An gane wannan? Da haka musulmai dole su yi tanadi, dole musulmai su yi tanadi, kada musulmai su zauna, tunda in musulmai ba su da tanadi sai ya zamanto ƙasar ku za ta yi raunin da kowa zai iya muku barazana, kowa zai iya muku barazana, kowa zai iya rena ku, kowa zai iya kawo muku hari.
Kowa zai iya dasa ya ce ya zama ɗan tawaye. Akwai ƙasashen da ko ka hauka ce baka ce ka zama ɗan tawaye a ciki, sai dai ka gudu in ka bar ƙasar, ka je daga wata ƙasa ka rinka zagi, iyakacin abin da ka iya yi kenan. Amma ka ce ka kawo tawaye, to ka rena ƙasar ne. Wani lokaci ya ga saboda raunin waɗansu daga cikin ƙasashe, ka ga wani shirmamme wanda in a haɗa ka da shi a ɗaki ne sai ka dake shi, sai ga amma ya hito yana ta bidiyo yana barazana, saboda yana ganin ya rena ƙasar, bai ganin wani abun tanadi ciki. A wani ka ci gaba ka komediyan yana ma ƙasa barazana, komediyan ɗan ban dariya yana ma ƙasa barazana saboda ya rena mutane. To annabi ya ce ala ku saura innal quwwatar rami, nan ya fassara ƙarhi da me? Arramiyu. Kaga nan wani ɓangare ne na ƙarhin annabi yake bayani alaihi salatu wasalam. Wato yana daga cikin ƙarhi iya halbi. Kun san asuli in ba dan da yanzu tsarin duniya ya sha bamban da asuli yadda aka saba da shi can baya ba, asuli duk musulmi ya kamata ce ya iya halbi. Shi za ga akwai ƙasashen da cikin tsarin su ne dole in ka taso sai ka yi soji, ko da na 'yan watanni, ko da formation ɗin kwana 40 ko wata 3 za a yi ma, saboda ka ji a ranka cewa kai ma jami'i ne daga cikin jami'an ƙasa, ko da ta ɓaci soja wanda akwai ba su isa, to za a iya kiranka a kowane lokaci. Asu ya kai kamata ƙasashen musulmai su zama, an fahimta? To amma kaga yanzu mu a ƙasashen mu babu irin wannan tsarin. To kuma duk da haka akwai mutum ka je ka yi koyin yadda za ka tsare kanka. To wannan kuma sai ka bi, tunda yanzu ai ba zaune ake barkatai ba, akwai ƙasashe da tsarin su. To a ƙasar da kake zaune in kana so ka je ka yi formation na samun tsaron kanka, sai ka bi hanyar da ita gwamnatin ta shinhiɗa. Misali yanzu ga akwai wuraren da ake zuwa a koyi karate, ba wanda ya haramta maka je ka koya, saboda ko da wata rana ɓarawo ya duro ma, ko 'yan sabcen salulan nan wani ya biyo yana so ya sabce ma salula, sai ka yi defender ɗin kanka. Duk da kun ga daga cikin matsalolin musulmai su rinka ƙyale ilmin muka irin waɗannan a hannun kahirai. Asalin formation ɗin yadda ake yana da kyau, amma sai ga suna shigar da aƙidunsu a ciki. In ka ga 'yan kungufu ko 'yan abubuwa ga sunan dai da yawansu, in ga yadda suke gaisuwa, sai ga gaisuwar ta saba musulunci, saboda asali wa yake yin ta? Waɗanda ba musulmai ba ne. Kenan in su musulmai suka ƙyale irin waɗannan ilmuka a hannun kahirai, sai a waye gari shi dama mutum duk inda yake yana tare da aƙidar shi, a cikin ilimin sai su yi ta sa aƙidunsu da ababen da ba su da kyau. To in kun koya kun zo za ku koya ma 'ya'yan musulmai, duk abin da yake da alaƙa da aƙidar sai ku cire ilimin zalla, sai ku ɗauke sai ku koya ma 'ya'yanku. Haka ko a yanzu ai a tsarin da akwai a ƙasashe, a ƙasa in kana so ka mallaki makami wanda zai iya zama tsaro, zuwa kake ka ashe takardu ka nemi izini. Misali mutum ne yana cikin barazanar da ana iya kama hari, ko ya mallaki dukiya, ko yana da wani matsayi wanda yake ganin ya kai mallaki makami, to shikenan sai ya je wajen hukuma. In sun bincike sun ga ya tabbata yana cikin barazana, ya cika sharuɗa, sai a ɗauka a bashi. Wannan duk ya halatta kai, saboda me? Ka bi ka'ida. Amma abin da shari'a ba ta yadda da shi ba shine saba ma ka'ida. In mutum ya saba ma ka'ida, fauda za a samu, kamar disorder za ta yi yawa, rashin tsari zai yi yawa cikin al'umma. Duk da kaga a musulunci asuli ka mallaki makami ya halatta, amma kaga yanzu ai makamman sun ci gaba, ba irin da ba ne na takubba da mashi koko da kibiya. A'a, yanzu makamai ne wanda mutum yana nesa da kai sai ka halbe shi. To shi yasa malamai daga baya suka ce irin waɗannan makamman fatawar shi ne bai halatta ka saye su kai unhwani da su sai da izinin hukumar da kake rayuwa a ƙasar da kake ciki. Saboda yan ce to yanzu kaddara misali ya ga ce an ba kowa dama ya je ya sai bindiga, ba za a zauna lahiya ba, ba za a zauna lahiya ba. Wani kawai zai rataya ta ya tare hanya, duk cinikin da kai na sati guda ya ƙwace shi. To kenan mutum kana son ka yi formation ko menene, sai ka bi ta hanya ta wadda hukuma ta yadda da ita, saboda kar ka sha kanka matsala. Sannan wannan hadisi ya daga cikin hadisan da ke tabbatar maka cewa ana fassara Qur'ani da sunna. Kaga yanzu Allah cewa iddu lahum mastata'tum min quwwa. Me alquwa? Ƙarhi aka ce. To me ƙarhin? To sai annabi ya fassara masa bai alaihi salatu wassalam, ya ce ala innal quwwata ramyu, ala innal quwwata ramyu, ala innal quwwa ar-ramyu. Wannan sai nuna cewa annabi ya fassara ayar alaihi salatu wassalam. To kaga Wannan yana ƙara gaskata maganar Allah da ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi. Mun saukar ma da Alƙur'ani dan ka bayyana ma mutane abin da Allah ya saukar musu. Kenan akwai Ƙur'ani, sannan kuma Annabi shi ke bayani alaihi salatu wassalam. Nashi bayani da yake na fassarar Ƙur'ani da bayanin ibadu shi ake kira sunna, hadisai. Da haka duk wanda ya zo ya ce a shi bai yarda da hadisai ba sam, to ma'anar wannan ya raba musulunci gida biyu, ya roshe guda ya ƙyale guda kenan. An fahimci wannan? Sannan ma in ba kankan ba, in ka ce kai baka yarda da hadisi ba, to ya za ka yi ka fassara Qur'ani? Yaya za ka yi ka fassara Qur'ani? Saboda dai kai babu kana aka saukar da shi. Hijira kawai zuwa yau shekara 1446, kuma littafin balaraben littafi ne. Ya kai ka iya fassarar shi har ka bauta ma Allah da shi in baka yarda da fassara Annabi ba alaihi salatu wassalam? An gane wannan? Sai ya zamanto ka ƙaryata Alƙur'ani ne. Duk wanda ya ce bai da hadisai ba, to Ƙur'ani ne ka ƙaryata, saboda Allah ne ya nuna cewa mun saukar ma Annabi da Alƙur'ani dan yayi bayani. Kenan akwai Ƙur'anin, akwai bayanin shi. Sai ka ce ka yarda da Ƙur'anin amma baka yarda da bayanin ba. Sannan yanzu mutum ka ce baka yarda da hadisai ba, sallah azhar da kake raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu, asuba raka'a biyu, a ina ka samu wannan cikin Qur'ani? Ba za ka samu wannan cikin Qur'ani ba. Haka Allah ya ce a cikin Qur'ani ku yi zakka, amma dami dami ake hudda ma zakka bai gayi ba. In an zo za a hudda zakka, gwargwadon ne ko nawa ya kamata a hidda, wannan duk Qur'ani bai bayani ba. Shi Annabi alaihi salatu wasalam shi yayi bayani ne. Haka da Allah ya ce ayi hajji, ababe da yawa na aikin hajji Annabi ne ya hito ya bayani. Yanzu da Allah ya ce wal yatawafu bil baitil atiq, ya ce ayi dawafi, to in ka zo zagaye nawa zaka yi? An fahimta? Kuma daga ina kake fara? Wannan Annabi ne ya bayani alaihi salatu wassalam cewa in zaka fara dawafi kana farawa daga Alhajarul Aswad, sannan kuma zaka yi zagaye guda bakwai. Sunna hadisi shi ya tabbatar da wannan. Da haka masu inkarin hadisai asali malamai ba su cikin musulmai ma ne. Duk malaman musulunci sun yi ittifaki cewa duk wanda ya inkarin hadisai ce bai yarda da su ba gaba ɗaya, to wannan baya shiga cikin musulmai. Ko da ya ce maka ya yarda da Qur'ani, ko da ya ce maka ya hardace Qur'ani, saboda yana rosa musulunci ne. Sannan shi Qur'anin da kanshi ta ina ka same shi? Waɗanda suka rawaito hadisai su dai da suka rawaito Qur'ani. Kenan in ka zo kana karanta isnadin malamai na Alƙur'ani, sai ka ji mutum ya ce na karanta daga wane, wane ya karantar da wane, wane ya karantar da wane, har a ce ma ya ce na karanta daga Ali bin Abi Talib, Ali kuma daga Annabi alaihi salatu wassalam. Ok, ka yadda Ali bin Abi Talib ya rawaito Qur'ani ka karɓa, amma ya rawaito hadisi ka ce baka yarda ba. Daman ai ko dai ka karɓi dukkan maganganun shi da ya rawaito, ko kai rosa su dukkan su gaba ɗaya. Amma ka ce wanda suka rawaito Qur'ani, yanzu misali ƙira'o'i ko ruwayoyi da suka shahara, za ka wannan Hafsu ne, wannan Warshi ne, wannan Ƙaluni ne, da sauran riwayoyi da sauran ƙira'o'i. To in ka ce baka yadda da riwaya ba, to cikin wannan ma da Hafsu din da Warsh da Ƙaluni ɗin da su Susi da su Kumbul da su Ibn Kasir da makama, wanne ya za karɓa, wanne ba za karɓa ba? Waɗanda suka rawaito Qur'anin su dai ne suka rawaito hadisan. In ka ce baka yadda da hadisi ba, ka ƙaryata su, to Qur'anin ma kada ka karɓa, saboda su suka rawaito shi. To amma jahilci yasa za ga mutane suna ruɗuwa da irin masu wannan aƙida. Yanzu ka ɗauka misali aƙidar cewa hadisai ƙarya ne, Afirka ta Yamma nan, Afirka da West, a fara sanin ta a 1980 ne, wanda mutane da yawa da kenan sun tsohi aƙidar zuwan ta Afirka de l'Ouest tana asalinta lokacin rigimar Mai Tatsine ne, wanda ake cewa Muhammadu Marwa, wanda rigimar shi da aka yi 80 da 'yan canji sama ne aka yi wannan rigima ɗin. Shi ne hatta bankaɗo ta shigo nan ƙasashenmu, wanda akwai Profesa Dawud, wanda da tsohon Kirista ne, wanda daga baya ya musulunta, wanda yake cewa ya yi addini uku ɗin nan, yake cewa ya yi musulunci, ya yi Tijaniya, ya yi abin nan. To shi yake cewa lokacin suna Kiristoti su ne ma suka tsara wannan aƙida ɗin, su ne suka zaɓi waɗansu Mutane ko guda uku ne ke cewa wanda aka tura su Sudan su je su karanci musulunci, su dawo su shiga cikin musulmai, amma su din ba musulmai ba ne. Guda shine wannan Muhammadu Marwa ɗin wanda aka yi fitinan Mai Tatsi ne a Kano da sauran ababen da aka sani. Guda kuma aka turo shi nan Niger. Asalin aƙidar da aka same ta kenan. Amma sai ka samu wani kawai ya zauna ya murje ma ido ce da hadisan nan bai yarda da su. Wani ganin ma yake ya waye ne ce shi hadisan nan ma bai yi imani da su. Ma'ana baka shiga musulunci ba har yanzu. Ne baka shiga musulunci ba har yanzu, shine ma'anar maganar. Sannan a wannan hadisi za ku ga Annabi alaihi salatu wassalam ya maimaita maganar shi har sau uku: ala innal quwwatar rami, ala innal quwwatar rami. Wannan ya daga cikin salon Annabi alaihi salatu wassalam a cikin magana. Wani lokaci yakan maimaita magana har sau uku. Saboda me? Dan mutane su ji da kyau su hardace, dan mutane su ji da kyau su hardace. Haka a babin addu'a wani lokaci yakan maimaita addu'a. Bayan wannan sai malai ce kitabul at'ima, littafin da yake bayani game da nau'ukan ababen da ya halatta a ci, shine al-at'ima. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an, an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yadda, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: kullu zinabin, duk wani abin da yake da zaga, minas siba'i, daga cikin dabbobi masu farautan nan, fa akluhu haramun, to cin shi ya zamanto haramun. Asalin annab su ne wannan haƙori da ke hitowa su yi tsawo a abin nan a gaba-gaban nan, wanda ake kira da zaga. An fahimce su? To wannan hadisi abin da yake nunawa, dabbar da duk ta siffantu da wannan haƙorin, sannan ta kasance cikin asiba wanda suke kai farmaki, to cin ta haramun ne. Kaga gini kan wannan, bai halatta a ci kare saboda yana da zaga kuma yana kai hari. Bai halatta a ci zaki saboda yana da su kuma yana kai hari. Haka damisa tana da su kuma tana kai hari. Haka mussa, mage, kyanwa tana da su aiko kuma tana kai hari. To duk bai halatta a ci ba. Ga yi ku ji tsoron Allah, kuna cin mazurai da saboda wannan ka'ida ce. Kaga daga cikin fa'ida ta ilimi shine a baka ka'ida wadda in ka riƙe ta kawai zaka rinka awo da ita ne. Yanzu duk dabbar da ka gani da wannan sharuɗan guda biyu, tana da zaga, tana kai hari, ba ma sai ka tambayi malamai ba, kawai haramun ne. Saboda me? Annabi ya ce fa akluhu haramun, cin wannan dabba din haram ne. Wa akhrajahu min hadith Ibn Mas'ud. Sannan Muslim min hadith Ibn Abbas. Muslim ya sake rawaito wannan hadisi ta hanyar Abdullahi ibn Abbas bi lafzi, da lafazin cewa naha, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hani a ci waɗannan dabbobin. Wazada, sannan a wannan riwaya ta Ibn Abbas akwai ƙarin cewa wa kulli zi makhlabin min at-tayr, da duk abin da yake da akahin harauta, min at-tayr, na tsuntsaye. Makhlab shi ne da suke da na haka akahi kuma kuke cewa ƙwamba, wannan tsuntsayen da suke harauta da ƙafafun nan. To suna kaga sharaɗi biyu kenan, suna da akaye sannan kuma suna kai hari su yi farauta, to sai ya zamanto su ma cin su haramun ne. An gane? Kullu zi makhlabin min at-tayr. Daga cikin dabbobin da suka cika wannan sharuɗa, da wanne da wanne za mu iya cewa? Akwai shawo, akwai shuruwa, hankaka tana kai hari. Yawwa, to kaga ita ma ta shiga kenan. Kenan wannan ka'ida ce, duk dabbar da ta cika waɗannan sharuɗan biyu daga cikin tsuntsaye, to bai halatta a ci su. An gane wannan? Tayyib. Wa an Jabir radiyallahu anhu. Kamin wannan, Sheikhul Islam yana cewa an ka kalli dabbobi da tsuntsaye wanda aka haramta cin su a shari'a, ya ce za ka ga ɗaya daga cikin illoli guda uku ne. Yace ko dai ka samu dabbar da saboda tana cikin asibaru ne, dangin masu kai harin nan wanda suke da zaga, irin su damisa, irin su zaki da sauransu ɗin nan, ko kuma ya zamanto abin da yasa aka haramta cin naman dabbar ko tsuntsun don suna cin dabbobin da suka mutu.
Kamar tsuntsayen da zaka samu suna horauta kuma suna cin dabbobin da suka mutu, ko dabbar da zaka isko asulinta khabitha ce, a bar kyama ce, wadda rai bai son cinta. Kamar yanzu ka kamo kaɗangare, me za ka yi da shi? Me abinci ga kaɗangare? Ko ana cin shi na haka? Ko abin da ya kama da wannan. Yanzu kama hangara za ta ciyu? Ha? La, maciji ma ba a ce shi saboda khabith ne. Eh, ba a cin maciji. A damo halal ne, in baka ci ka kama arawa. Yau an ka kawo sai ka eh, gobara ma ina ganin suna ci ko ila. A damo bai da laifi, ya halatta a ci damo. Damo hadisi ma gare shi karara, yana cikin Bukhari da Muslim. Annabi alaihi salatu wasalam ya shigo gidan shi isko nama a shi, ya kai hannun shi zai ci, sai ɗaya daga cikin matan ta ce a gaya mai ko naman mine ne zai ci. Aka ce mishi naman damo ne, sai ya kisa hannu. An gane? Sai aka ce mishi haramun ne, ce a'a, kawai dai a ɗabi'ar al'adar mutanensu ba su saba cin naman damo ba, da haka shi yasa yake tsantsene shi. Khalid bin Walid sai ya shawo kwano sai ya buge abin shi. Yawwa. Wa an Jabir radiyallahu anhu annahu qala, Jabir ibn Abdullah yake cewa na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawma Khaybar. Annabi alaihi salatu wassalam yayi hani ranar yaƙin Khaybar, wanda aka yaki Yahuda a shekara ta 7 bayan hijira. Annabi yayi hani al-luhumil humuri al-ahliya, ya haramta a tijaki na gida, shakkai wannan na gida, sabanin alfadari koko wanda ake ce ma jakin doki. An fahimta? Wanda yake da za ka gan shi hori da bakin nan, shi ne ake ce ma alfadari? Ha? Jakin daji. Shi da alfadari daban ne ko? Ha? Wanda yake da bakin nan dai da hori. Yawwa. Ko mu ce a taƙaice jakin daji. Yawwa. To shi wannan ya halatta ka ci shi, ya halatta ka ci shi, amma jaki na gida bai halatta ka ci shi. An gane? Wa azina fi luhumil khayli, a wannan shekarar Annabi alaihi salatu wassalam ya bai wa sahabbai dama su ci naman doki. Yace muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim kuma sun rawaito hadisi. Akwai ɗaya hadisi ko akwai ɗaya riwayar wadda yake cewa a garin Madina Annabi alaihi salatu wassalam ya ba su damar su ci doki. Mas'alar doki tana daga cikin mas'alolin da zaka ji malamai suna kace na ce a kanta. Saboda me? A mazhabar Imamu Malik rahimahullah su cewa suke cin doki haram ne. Ce Imam Malik me hujja? Yace Allah ya ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Da dawakai, wal bighal alfadari, ha, wal hamir da jakkai. Imam Malik ya ce Allah ya ce an yi su ne litarkabuha, dan ku hausu, wa zina kuma ku yi ado. Yace ba a ce dan ku ci ba. Da haka za ku ga a gurin Malikiya cin doki haram ne. Wasu malamai suka ce a ga hadisi karara wa azina fi luhumil khayl, Annabi ya ba sahabbai dama su ci doki, ku ce haramun ne. Suka ce a ba dan ana hawan abu ai ado da shi shike nuna bai halatta a ci shi. Suka ce mi za ku ce game da raƙumi? Ana hawan shi aiko kuma ana ado, me hukuncin jin shi? Halal. Da haka ta ɓangaren ƙarfin hujja, hujjojin da ke nuna cewa cin doki ya halatta su suka yi ƙarfi, ba ku shakku akan wannan. Amma ka sani ba a ce ma sunna ce ba, halal kawai aka ce ma. Kamar yadda misali shan hura miye ne? Halal ne, ba sunna ba ce. In ka ga dama har ka mutu ba za ka sha hura ba, ba wanda zai ce ka yi laifi, kuma bai kai sai an yi rigima da kai kan cewa dole sai an sha hura. Kamar mu yanzu a ƙasashen mu nan mutane ba su saba da cin doki ba, to ba za ka so ka ce dole sai an ci doki. A halal ne, mai ci ya ci, wanda bai ci a shawa mai lahiya. An fahimta? In ka ga mutum ya ci kar ka aibata shi, saboda yana da nassi, yana da dalili. Kamar yadda waɗansu suka ci doki a Sokoto ko aka yi targima da su. Asali cin doki halal ne, hadisa Annabi sun halatta. Amma kaga ai shi da kanshi Annabi alaihi salatu wassalam me yasa ya ce baya cin damo? Yace saboda al'ada su ba su saba ci ba. Da haka aka kama naman doki kace a ba za ka ci ba.
Amma halal ne, eh, akwai hadisai da suka halatta, ba matsala ba ne. Wa fi lafzil Bukhari, ya zo a lafazin da Imam Bukhari ya rawaito, wa rakhasa, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya yi sassauci game da doki. Wa ibn Abi Aufa, an karbo daga Abdullahi ibn Abi Aufa radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa ghazawna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun yi yaƙi tare da Annabi alaihi salatu wassalam saɓa ghazawatin, ya ce yaƙuna har guda bakwai. Na'kulul jarada, ya ce kuma suna cin hwara. Eh, na'kulul jarada, kaga mu masu cin hwara hadisi gare mu ko? Yawwa, muttafaqun alaihi. Amma haka akwai wanda ba su cin hwara. Ha, daɗi gare ta, naman talaka ake ce mata wa. Naman talaka. Akwai lokacin da a baka nama ƙara a baka hwara. Yawwa. Ya? To kun ga maganar mu ta babin doki za ta dawo a nan. Baka ci daban, haramun ne daban. An fahimta? Akwai wanda in ka zo kana cin ta gaban su ma suna iya amai saboda ba su son ta. Yanzu kaji wannan akwai wanda bai cin kaji da yawa ba, kaji tsoho ya ce da yawa ba, sai yana ciki kenan. Eh, goma da ba ku hara da kaza? Iko Allah. Kun ga iko Allah ko? Babin cin abinci kowa da ra'ayi. Yanzu akwai wanda kihi ne ba za ka haɗa shi da shi ba. Eh, kihi ne ba za ka haɗa shi da shi. Amma ga wanda ya ce bai cin kaza, sai aka dafa, sai aka tsame nama aka ba shi miya, sai ya shanye. Ala kulli hal dai hwara ya halatta a ci hwara. Wa an Anas radiyallahu anhu fi qissati al-arnab, an karbo daga Anas ibn Malik game da labarin kissar wani zomo. Asalin abin da ya faru shi ne Anas ya ce suna tare ne kawai sai suka ga zomo, kawai sai aka zabura, sai ya zamanto shi Anas ya samu zomon ya kama shi. Kala Anas ya ce fadha ba'aha, sai ba da labarin cewa ya yanka zomo. Fa ba'atha bi warikiha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har ya zamanto ma ya aika ma Annabi alaihi salatu wassalam cinya ta baya. Fa qabilahu, kuma Annabi ya karɓa alaihi salatu wassalam. Alwarik asulin shi shine abin da yake saman cinya, amma ya zo a waɗansu riwayoyi wanda ke Bukhari da Muslim cewa bi warikiha aw fakhidhiha, ko dai saman cinya din ko kuma cinya din da kanta. Faqabilahu, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya karɓa. Kaga wannan ya nuna cewa cin zomo ne halal, cewa wattafaqu ala anna al-arnaba mubahun wanda suka bi karhanta shi, kama abin da ake rawaitowa daga Abu Aliya ko abin da ya kama da wannan. Amma kaga tunda a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam sahabbai sun kama, sun yanka, sun ci, har sun aika ma Annabi alaihi salatu wassalam, to zancen cewa makaruhi ne bai mata su ba. Akwai masu cewa ba a cin zomo saboda yana al'ada, yana jinin haila. To wannan kuma sai a tambayi likitocin dabbobi da gaske ne yana hailar, to ko yana yi ka ci saboda nasi ya halatta. Eh, muttafaqun alai. Na taɓa tambayar wani likitan dabbobi, sai dai na manta bayanin da ya mai, an ɗan samu lokaci kaɗan na tambaye shi wai da gaske ne, tunda cikin dabbobi akwai masu al'ada. Eh, cikin dabbobi akwai masu al'ada. Na manta bayanin da ya min, amma dai zomocin shi ya halatta saboda ga nasi karara daga Annabi alaihi salatu wassalam a sunna taqririya. To ina ganin mu kwana a nan, a darasi mai zuwa insha Allah sai mu tashi kan hadith Abdullahi bin Abbas. Allah ta'ala a'la wa a'lam.